Mun ce abu dodo, sun ce abu gardo, sun ƙara shirin su, mun watsa shirin.
Kallonmu da sauraronmu da wanda za su kalle mu a nan gaba. Kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Yusan TV da ke Gusau, jihar Zamfara, inda muke ci gaba da kawo maku shirarruwa na musamman a cikin wannan shiri na Harshenka Alƙalinka, inda muke zaƙulo 'yan siyasa matasa suke bayyana ra'ayoyinsu akan ci gaban da suka samu a cikin siyasa. A wannan zaure namu muna tare da Honorable Shantima Maliki, wanda aka sani da Faba, kuma shi ke jagorantar Faba Boys da ke Gusau, jihar Zamfara. Sunana Yusuf Hashim Sani, ni ne zan jagoranci akalar wannan shiri tare da abokin aiki Yahaya Muhammad, inda za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
Faba, kasancewar kana ɗaya daga cikin 'yan hannun dama Honorable Shehu Dan Fulani, kuma mun sha tattaunawa tare da kai yadda kake kare martaba shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Bello Muhammad Matawalle, ko ministan tsaro. Mun ga an yi azumi, abubuwan alkhairai sun sauka, kuma mun ga an yi sallah babba haka yake zama. Kafin mu shiga a cikin shirin, idan an ce Yazid Ɗan Fulani, wa ake nufi, kuma wane ne Yazid Shehu Ɗan Fulani?
Gaskiya, assalamu alaikum. Gaskiya yanzu duk wanda bai san shi ba ya ƙara bincika a gaya mai ko wane ne shi. Ni dai sanin da nan mai Yazid, ɗan takaitaccen sanin da nan mai tun kafin ya shigo siyasa, ya yi abubuwa na alherai da dama. Dan akwai wasu program wa'anda an ka yi, Yazid Shehu Dan Fulani shi ya fara yin su duk garin Gusau ko. Dan shi ya fara kai yara makaranta, ya fara yin gidajensu na kwaɗi a gyara musu, wa'anda ba su da yadda za su yi a taimake su a masu. Ni nan kaina shiyan mu akwai matar da mata wadda tsohuwa ce, shi ya gyara mata gidanta. Kuma ni nan akwai yaro na wanda shi ya gyara mu yan mai gyaran kafa, ya kashe mai kuɗi sun yi miliyan 1 da wani abu, kuma yana cikin mai bashi kuɗi na magani har yanzu. To ka ku ga ni ba a ce min Yazid ban san shi ba, dan na san irin gudunmuwar da ya ba mutane matasa. Kuma ka diba ka ga irin abubuwan da mutane wa'anda ba su ma san shi ba, ga posting ma ɗaya za ka gani, tunda kana ganin a posting ɗin da aka yi abubuwan da ya kai na alherai, tsoffi ba su da lahiya, yara makaranta da yawa da ya ga sunan ne. Duk wa'anga abubuwan Yazid ya fara kawo su tun kafin ya shigo gwamnati. Ya raba mashuna, mashin wurin 20 ya raba kafin ma ya shigo. Ana son ya taho ya shigo, ya raba mashina, ya raba motoci. A gaya mini wanda ya yi kwatankwacin haka in ba yana da kujera ba. Duk garin ga in ba ka da kujera ba wanda ka iya raba wani abu. In kuma akwai shi, na ba da dama kowane ne a gaya mini shi, in dai ɗan siyasa ne. Ba wai ina alfahari ba ne da mai gidana, a'a, dole in gayi, dan ba wanda ya hito har yanzu ya gayi wanga abu. To ni dole in gayi. Kuma akwai wa'anda lokacin da yana taimakon mutane ƙwaza kafin ma ya hidda logon jam'iyya, sai da ya ba su mashuna, ya ba su motoci. Ba wai abu ne wanda za a ta waɗi ba ne, mutane sun sani.
To Honorable, kasancewar lokaci, an yi azumi, an yi sallah, kuma aka zo aka yi sallah. Wani ɗan takaitaccen bayani za ka mai irin alkhairan da Honorable Yazid Shehu Ɗan Fulani ya yi tsakanin sallah ƙarama zuwa sallah babba?
A jaya magana zuwa sallah ƙarama, a dawo ma ga babba, a jaya ƙaramar. Tun da ga magana haka son ka ja. Yazid Shehu Ɗan Fulani, ni nan mina shahidi na ni ya ban sa sanuwa, kowa ya ganta na ya posting ɗinta. Kuma Yazid Shehu Ɗan Fulani ya ban 500,000. Ina zanne ina kwance da safe ma na ga alert ɗin. Dan yanzu Shehu Ɗan Fulani in kana hulɗa da shi yana aje account ɗinka. Ba magana wai in zai sa ma abu ya ce ma ga nan zan sa ma.
Sai dai kawai ka gani ga akawun ɗinka da swahi. In ma murna za ta kashe ka, ta kashe ka. To ka ko gani ba a gaya min Yazid. Kuma Yazid Shehu Ɗan Fulani akwai wanda ya samu miliyan 1, ya samu, akwai wanda ya samu 200,000, akwai wanda ya samu 300,000, akwai wanda ga sunan 150 ba adadi. Kuma ka gani ga online, tunda kana zama online. Kuma ba yara ne ɗaya ba, wallahi akwai wani dattijo wanda ina zanne gida ya isko ni, wallahi ya min magana, ya ce ya mai Yazid magana, sun yi magana ko sun yi kasuwanci ne ko mine ne, ni na manci suna ne. Wallahi da ya min magana, ni ce ya bari zan mai Yazid magana. Wallahi ina ma magana Yazid magana ta yi, ya ce in turo mai lambar waya ta ya gani in sun yi magana. Ina tura mai lambar waya ta yi, ya ce mini an gama, ya gane ku wane ne. Ka ko ga bai dace a ce in haɗu kuwa ne ba kuma in ga abin da ya samu. Yanzu duk zai samu abu bai tambaya ka, sai dai kai ga abu. To kaga wannan abun ɗaya ni na ji daɗi tun da an na yi magana an yi, ko ba irin wannan abubuwan waɗanda na yi sa an kai ban san adadin su ba. Kuma yanzu Shehu Ɗan Fulani akwai mutane da dama waɗanda ya taimaka waɗanda ba a ma sani ba. Kuma in ba ka kai wai ka san shi ba, ba ka sani. Ni ba wai sai na yi wani dogon bayani ba akan yanzu Shehu Ɗan Fulani, mutane sun san shi. Mutumin da ni ji yana murna ta social media, kai har wanda bai social media ya ce ya aza shi don Allah mai godiya akan Yazid. Sai dai ka san ita bai yiwuwa a ce kowa kamar daidai. Dole akwai wanda dole sai ya ji bai ra'ayinka ko kuma a'a. To duk ko da duk wanda zaka ji ya ce bai ra'ayin Yazid, to gaskiya ƙila dai kawai ba ya so ne ga rayuwa ta yi, tunda akwai irin haka na. Amma Yazid in dai ɗan siyasa haka bai mai nagarta, wanda duk wani wanda za a cewa wai a ebe magana ko to ni abin da ma nika son a jayi kowa a aje magana wai a ce sai kujera ko wani abu, a'a. Yazid ba da kuɗin gwamnati ya kai abin da ya kai ba, kowa ya sani. Yanzu ne mutane suna iya cewa da kuɗin gwamnati ya kai tun da yana jingine ga mai gida ne ministan tsaro. Kuma ministan tsaro dole ya ba Yazid dama, don Yazid shi ka taimako ne. Yazid duk abun da wallahi har abun da bai sani ba yana yi, abun da Matawalle bai sani ba Yazid na yi aka yi. Akwai ɗaiɗaiku waɗanda mutane ne sun samu kuɗi ga Yazid, ga Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun. Me sun kamai? Jamai ɓaci ma suka yi. Amma yanzu ɗin yanzu ya ga mutum ya hito yana ɓacin dodo akan an mai abin da bai dace ba, wallahi shi zai fara biɗa ta. Ni Yazid wallahi mai gidana ne tun kafin ya shigo siyasa muke tare da shi. Tun bai da logon siyasa. Har Matawalle ya gaira ra'ayi da shi ya jawo shi. Duniya abin da nika mamaki, ɗan siyasa ya shigo jam'iyya da kuɗi nai da kaya nai ya raba abubuwan da ya raba, ni dai ban taɓa gani ba wallahi. Amma yan akwai shi a kawo mini shi in jiya.
To yanzu kasancewar lokaci, yanzu menene kira ka ko kuma menene fata ka shi ga Honorable Shehu?
A'a, ni ina son abun da ya kai ya ƙara. Ina son ya ƙara, kuma ina son ya kyautata ma duk wanda yake tare da shi. Kuma ina son duk wani wanda a tare da shi wanda an magoya baya nai ya fara jin daɗi kafin wani ya a fara gani ga nashi kafin wasu su gani. Shi ad damuwa dama ita ga rayuwa, in naka na kusa gare ya wani ya gani gare shi, shi zai sa wani ya biyo.
To amma muna ganin wasu fastoci suna yawo a kafafen yanar gizo. Suna ana cewa kamar zai yi takara, shi na gaske ne?
A takara ko bai so mu za mu sa shi ya yi ta. A'a. Ai takara ko yana so ko bai so mu za mu sa shi ya yi ta. Dan in bai yi ta ba mu ya cutar da mu, magana ta gaskiya. A gaya min wanda ya quality ne. Ba har kujera gare shi ba. Bai da kujera komi wa ya kawo an ga abubuwan. To ina ga ya samu kujera. To ni yanzu in ya samu kujera ta sanata, ai ni yana gani zan koma shi na biyu ɗinai. Don wallahi ba wanda zai kai ni damawa ga Yazid. In ina fatan alheri kuma ina son Bello Matawallen Maradun birnin ƙasar Hausa, jagoranmu na APC, dan shi Allah ya ba, dan shi ya gama mulki ga jam'iyya ta, to ya kamata ya ƙara dibawa, ya ƙara zaƙulo ire-iren su Yazid wanda ka iya taimako ne, ba wai ya kawo ba wasu wa'anda su 'yan ciko ne.
A ba su su yi kwance da su ga cikinsu, su zazzage ma ɗayansu. To ni shi ne shawarar da naka son in ba Bello
To da ƙarshe, wani saƙo gare ka ga 'ya'yan jam'iyyar APC?
Ina son duk wani ɗan jam'iyyar APC, ina son su yi hankali da duk wani wanda zai sa su rashin mutunci ko kuma abin da ba shi ba ne. Ya kamata mu yi hankali, mu matasa ne. Ya kamata duk abin da muka yi hankalin mu ya dawo. An yi abubuwa baya, to ya kamata mu natsu, mu san abin da menene duniya take ciki. So da yawa kana ganin matasa ne, a je a ji mu wanga, a yi nan a yi, kuma daga baya a dawo a ƙyale su. Akwai wani wanda abokina ne, an ji mashi, ya bi mutane da yawa amma sun ka ƙyale shi. Amma yana son matasa su bi a hankali, su ƙara tunani.
To Honorable, muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kasancewar wannan shiri za mu zanki yin shi lokaci bayan lokaci. Mun san wannan shiri mun ƙirƙire shi ne ba don komai ba, don wayar ma mutane kansu da kuma kacokan tafiyar ita gidan His Excellency Honorable Bello Muhammad Matawalle da kuma yanzu Shehu Dan Fulani. Muna godiya da ka ansa wannan goron gayyata. To masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Honorable Shantima Maliki, wanda aka fi sani da Faba, kuma shi ne shugaban Faba Foundation in support of Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun and yanzu Shehu Dan Fulani a Turanci. Sunana Yusuf Hashim Sani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.